Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Muna yi wa masu harkar crypto a Najeriya albishir. Bayan banning da aka yi na crypto a Najeriya watannin baya da suka wuce, gwamnatin Najeriya ta ce za ta yi bincike akan crypto, sannan idan da yiwuwar ita ma ta yi nata crypto ɗin za ta yi, wato digital currency. So a yanzu dai haka labari muka samu da ɗumi-ɗuminsa, wato cewar CBN sun gama bincike bayan da suka sa kwamiti, kuma a kwamiti ɗin nan har da su Luno, akwai waɗanda suke broker ne waɗanda an san su a harkar crypto, wato kamar su Luno, su har da su a cikin waɗanda aka sa a kwamiti ɗin na bincike da ake yi akan harkar crypto. So bayan dai bincike da suka yi da kuma gano yadda harkar take, wato kamar yadda kuke gani gashi nan, CBN sun yi announcing cewar insha Allahu a watan October, 1st October, za su saki coins ɗinsu mai suna CBDC. Wato wannan sanarwa dai ta fito ne kwanan nan, wanda CBN ne suka sanar da kansu domin cewar za a dawo a ci gaba da harkar crypto a Najeriya. Sannan kuma su ma CBN ɗin gashi nan za su yi nasu crypto ɗin a Najeriya, yadda harkar za ta tafi yadda ya kamata. So shine muka ga ya kamata mu sanar da mutane, musamman masu harkar crypto, mu ba su wannan albishir da cewar ga abin da ake ciki, ga halin da ake ciki. Kowa sai ya sa ransa a inuwa, insha Allah za a dawo a ci gaba da withdraw ta banki kamar yadda aka saba da. Za ka yi depositing da katinka ko kuma ka tura kuɗi direct ta bankin ka, ka yi depositing a broker da kake so ka sai coins. Sannan kuma in ka tashi za ka yi withdraw ɗin kuɗinka direct ya shiga cikin banki, ba sai mutum ya yi P2P ba. Kowa ya san dai wannan ya fi sauƙi, ba sai ka yi P2P ba, kawai ka shigar da kuɗinka direct cikin bankinka. To insha Allah 1st October za a yi launching ɗin cryptocurrency na Najeriya, sannan kuma za a dawo a ci gaba da harkar crypto kamar yadda ake yin ta da. So wannan shine bidiyon da muka yi a taƙaice akan wannan albishir da muka yi wa 'yan uwa masu harkar cryptocurrency a Najeriya. To kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, muna roƙon sa ya daure ya mana subscribing, sannan kuma idan bidiyon nan ya burge ka, ka yi mana liking, sannan ka sharing ɗinsa. Hakan shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa waɗanda suke da muhimmanci kuma waɗanda za su taimaka wa mutane, musamman na harkar online da kuma sauran abubuwa na technology wanda muke yi da Hausa. Mun gode, sai Allah ya sake haɗa mu.